من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وعلى آله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة إخواننا المسلمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu bisa ga zaman da muka yi don tunatar da kanmu da kanmu akan hore-horen da ya yi da kuma hane-hane waɗanda ya yi. Har yau muna cikin suratun Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wadda ta kai mun ka ji matsuwa, to kada mu yi ƙoƙari mu ce za mu kashe iyalanmu don rage talaucin cisuwa ko wani abu. Ya ce wannan cisuwar ɗawainiya aikin muna, mu muke kawo abinci, ku ko ku kuke riƙa kuna ba su da ya kamata ba ɓanna. Wala taqtulu auladakum, kada ku kuskura ku kashe 'ya'yanku bil wa'adi, da turbuɗe wanda kuka yi, khashiyata makhafata imlaqi, don tsoron talauci. Nahnu narzuqukum, mu ne za mu azurta ku, wa iyyakum narzuquhum, muka azurta su, wa iyyakum da kuwa. Inna qatalahum, yin kisa, kana khidi'an, zunubi ne kuma kabiran, mai girma wurin Allah. Wala taqrabu zina, Allah ya ce kada ku yi kusa ga zina, ba aikata ba. Abu lagushi ya kai sa matuƙa min a ce la ta'atuhu, kakka taho da zina, a ce kakka yi kusa ya a ce kar ka zo da iyinta. Innahu, ita zina, kana fahisha qabiha, mummuna abu ne, qabiha mummuna, wa sa'at sabilan, kuma hanya ta yi muni, ɗariƙan huwa na aikata wannan zina. Wani mutum ya zo wajen annabin rahama alaihi salatu wassalam, ya ce ya Rasulallah, azin li hizzina, kai min izini in ta in zina. Mazala ya ce atuhibbu an tazna bi ummika? Qala la. Ya ce atazna, atuhibbu an tazna li ibnika? Qala la. Qala atuhibbu an tazna li ukhtika? Qala la. Duk abin da annabi ya faɗa sai ce a'a. Sai ce to wagga da kaka san ima izini ka je ka yi zina, uwa ce wata rana ga wani in ta haifa, sannan kuma diya ce ga wani, sannan kuma ya ce ga wani, sannan kuma kanwa ce ga wani. To kenan lalle abin da ba ka so, to ba ka so ga kanka, to kar ka so shi ga wani. To saboda haka manzo Allah ya ƙi mai izini, ya ƙi saboda muninta. Abubuwa shidda gare ta, uku duniya, uku kuma a kiyama. Ita zina tana ta yadda haiba ga idon mai yinta, zai zama kuma abin kushi ga mutane, sannan kuma tana ta yadda arziki nan duniya. Mai yinta duk abin kaga ana bashi, wato ana ƙara maina istijiraji, amma dai tana kwashe arziki ta zina, arzikin da dauɗa na zina baya haɗuwa wuri guda. To shine wannan. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala, wannan nan duniya kenan. Abubuwa guda uku: tana sa duhun kabari, tana sa tsananin tambaya, kuma tana sa mutum shiga wuta Ubangiji. Uku nan duniya, uku kuma an shiga lahira. To saboda haka nan Allah ce wala taqrabu, kada ku yi kusa gare ta, don wannan alfasha na kuma mummuna. Wala taqtulun nafsal lati harama Allah.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغه أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wala taqtulun nafsal lati, kada ku yadda ku kashe rayuwa, wannan rayuwa harrama Allah, wanda Allah da yayi abice ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, sai da hujja, shine gaskiya, shine la yahillu damun ru'min illa bi ida salas, kisa a zubar da jinin mutum baya halatta sai da ɗayan abubuwa guda uku, su kaɗai ka sa a kashe mutum. Abu na farko shine ramuwa, ya je ya kashe wani ba wani dalili. Abu na biyu, wanda an maginanci ya yi aure ya je ya yi kisa. Abu na uku shine mutumin da wanda ya ridda, wato ya haram ya wani abu wanda Allah ya abin nan, sai ya je ridda, aka ce dawo, ya ƙi dawowa, aka ba shi lokaci, to sai a je a kashe shi. To wannan su kaɗai ka sa a kashe mutum haka ɗai. Wa man qutila mazluman, wanda aka kashe bisa ga zalunci, wa qad ja'alna li wali, mun sanya ga magada ne sultanan, sakuwa, alal qatili, bisa ga kisan. In suna son rama a yi, in suna so sun yabe sai a ba su diya. Wala yusrif, ba banna, ya tajawaza hadda, ƙetare iyaka, bil qatali, cikin kashi. An ba ku diya kuma ku lallaba ku je ku kashi shi, bi an ya katula gairu qatilihi, ko a je a kashe wani cikin dangi ne wanda ba shi ba, to ma qatala bihi, wanda ba shi ba ne, innahu kana mansuran, shi abin taimako ne ranar alkiyama. Ko ba a yi ma wanda ya kashin komi ba, shi wannan zai shaƙi wanga ya zo da shi ya ce Allah tambaya min wannan, mini mai ya hana min in yi rayuwa duniya, ni ma ina so in ji daɗin, ya hana ni ya kashe ni. Zai zo da shi duk inda yake, za a nuna mai shaƙo shi ya zo da shi. To saboda haka kisa ba wani abu ne wanda mutum zai yi bugun gaba ba, ko da yana riƙe da mukami, ganin ci wani abu na je yi, saboda abin da a can lahira baka riƙe da mukamin, baka da wani gata, kuma babu wani mai matsayi. To shi yasa mutum yake ba kai ne don yana kaza ko yana kaza ya ce dai a je a yi kisa. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan wa jazaohu jahannama khalidan wa ghaliba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban alima. To wannan ba aiki ne mai kyau ba. Wala taqrabu malal yatim, kada ka yi kusa ga dukiyar maraya, kamar yadda aka ce wala taqrabu zina, kada a yi kusa ga zina. Shine malamai suka ce kusa ga zina shine kallo, kada ka zura ido ga mace, shi yake fara, shine mabudi. To haka nan wala taqrabu malal yatimi, kada ku yi kusa ga dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai da wannan abu mai kyau don ka gyara mai ya ta zama wani abu, hatta ya buluga ashudda, har ya kai ashudda dinai. In ya kai mallaki hankali nai, sai a tara jama'a ka ci to ga kayan wani na mai da mai. Wa auhu, ku cika, bil ahad, da alkawali, iza ahadtumullah, in kun kulla da Allah, awin nasu, ko mutane. Innal ahada, shi alkawali, kana mas'ulan, abin tambaya na anu ga wanda yayi. Kada ku ɗauki abin da kuka san ba ku iyawa. Muhimmancin alkawali yana da yawa. Wani ya alkawali ya zo bakin kogi, sai an shiga jirgi a je waccan garin da yake so ya je kai ma wannan, kuma baya son ya saba.
Sai je samu icce wanda yake da kogo, sai ya sa wayannan kuɗin ya taushe wannan ƙofa ta kogon, kamar ya sa ledodi ya tattare, ya ce Allah na zo in ba wannan in shiga jirgi in je garinsu in kai mai, amma kuma babu jirgin, kuma ba na son in saba alkawali, kuma tsakanina da kai akwai kyakkyawan mu'amala ya Ubangiji, na san kana yi da wannan abu. Sai dai ya sa wannan iccen da kuɗin ciki. Shi ku wancan mai azumi zarafi ne, amma rana ya ce yana son ya motsa jini, ko ya je gona ta ya aiki, ko ya je nemo itace. To su leburori suka ce je je motsa jini ya saro itace. Ya ɗauki gatari, ko da ya zo bakin kogi sai ga wani mulmulallen ice ya iso. Ko da ya ɗauko wannan icen sai ya sara, sai kwaskare, sai buɗe, don dama kwakwararre na, sai iske kuɗi da kuma takarda an rubuta ga dalili nawa ne, kuma ni na riga na tasdiki da Ubangiji na yana ikar saƙon zuwa ga wani. Sai ya ɗauko, sai ya gani, sai ga kuɗin ga su cikakku. Bayan zai dawowa wancan sai kuma ɗauko irinsu, sai ya zo. Bayan sun gaisa da shi sai ce ga saƙonka abin na gode. Ya ce ai ka biya. Ya ce na biyo shi. Ya ce lallai na samu takarda da rubutunka cikin icce. Ya ce na aza saƙon wani abu ya tare shi, amma tsakanina da Allah ni na san Allah yana yi da wannan saƙon, ba wai don bai zo ba, na azabewa da kawa ba ko wani abu ya riƙe shi. To saboda tasdiki ne da sanin muhimmancin alƙawali shi na. To saboda haka abubuwa guda biyar, a hamsatun lil mar'i la budda an yara, abu biyar babu makawa ga mutum zai gamu da su. Kowane na farko to na biyu ya hishi, na biyu na uku ya hishi. Abu na farko shine wato diƙadar shiddatul maut, mararatul maut, tsacin mutuwa. Duk abin da mutum yake gamuwa da shi duniya babu abin da ya kai ɗacin mutuwa. Duk wani abu, ita ko mutuwar bata kai shine zulmatul qabri ba, duhun kabari. Zuhun kabari shine Sayyidina Usman ya ce yana jin tsoro ne hiye da wuta, ya yi jin tsoron a kai ka kabari bisa ga wuta, in ji an Sayyidina Usman bin Affan. Aka ce misa? Ya ce to saboda wuta da kai da jama'a ne za a ba da umarni, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wannan ayi aljanna guru wa'yan ga tim ayi wuta da su, da kai da jama'a za a yi tiha a kai wuta. Amma kabari kai ɗaya za ka zauna sai aikinka. To shi yasa ni hitsin tsoron kabari. To shine abu kabari, zaman kabari shi ko ya ɗacin mutuwa, shi ko ɗacin zaman kabarin nan shi ko bai kai firgita ta tashin alkiyama ta hishi. Shi ko firgitar tashin kiyama ba ta kai diƙatu siraɗi, kaihin siraɗi ba. Shi ko kaihin siraɗi bai kai awon nauyin khifatul hisab, wato nauyin wannan abu da ake so, shi ko bai kai ba. To saboda haka nan kowanensu na ɗaya na biyu ya yi shi, na biyu na uku ya yi shi, na uku na huɗu ya yi shi, na huɗu na biyar ya yi shi. To kuma babu makawa annabi ya ce wannan abu guda biyar. To sai kowane mutum sai an mai tambayoyinsu. Sannan ya ce akwai inna fil qiyamati mawaqif, khamsa mawaqif, akwai wuraren tsayi guda biyar. Yus'alul insanu, ana tambayan mutum an umuri dini, ga al'amuran addini kowane in ka kai suko. Dulu ha tsawonai misla yaumin, kwatancin yini na lahira, shekara 1000 na duniya, shine tsayin da za ka yi wurin nan, kama ce road block wurin tambaya. Kowanensu ana tambaya ka kan addini. To aka ce manzo Allah, to ga mumini fa ma dulu hazal yau, me tsawon wannan yinin ko wannan wuraren? Yace bai wuce salatul makatuba ba, allazi sallahal muminu fi dunya, bai wuce tsawon ka je kai sallah farilla ba, kamar kai azhar ko la'asar. A wurin mumini Allah na mai suwa wannan tsawon bai wuce haka ba, dadewa bai wuce kwatancin wannan abu ba. Sannan ya ce sab'atun, abubuwa su ko guda bakwai, Ma ya ce sab'atu khisalin, ɗabi'u bakwai, to mahmudatul akhiratu, abin godiya ƙarshen su ne ga wanda ya riƙa waɗannan ɗabi'o'i guda bakwai. Ɗabi'a ta farko shine an ibtida'u shay'i bil basmalati, in za ka yi abu ka fara ka ce bismillah, ko mina na za ka yi ka sa sunan Allah gaba. Wa iza faraga, in ka ƙare to ka ƙare wa tamma bil hamdu, ka cika da hamdala. Lokacin da ka ƙare abin nan ka ƙare da alhamdu. Na uku, iza nazzara ma harramaka, in ka kalli abin da aka haramta ma, wa qul, ka ce la haula wala quwwata. Duk idon ka kalli haramun to ka ce la haula wala quwwata. Wa iza khada lisanaka, idan halcin ka yi kuskure ya kwaɗi wani abu kamar na cin suna, to wa qul astaghfirullah, ka riƙe ka ce kalmar astaghfirullah. Shine abu na huɗu. Na biyar, iza adaka shay'an, ya baka wani abu ya burge ka, ka ce masha Allah, godiya ta tabbata, la quwwata illa billah. Iza asabaka musibatun, in wani abu da ya bata mare ya zo, to wa qala, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk lokacin da abin da ya bata mare ya zo, to ka riƙe wannan kalmar, kar ka sake ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shine abu na shidda. Abu na bakwai kuma, to na bakwai ɗinsu ya tafi, akwai guda na bakwai. To su ne waɗannan abubuwa guda bakwai za ka riƙe su. Ka ce bismillahi wurin warawa, ka ƙare ka ce alhamdulillah. In ka ga abin da bai bata bai idonka ya kalli abin da ba su, ka ce la haula. In bakinka ya kuskure ya kwaɗi abin da yake cin suna kuma, ka ce astaghfirullah. Sannan ya baka abu ka ce masha Allah. In musiba ta zo ma ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To akwai guda na bakwai ɗinsu shi kuma. To haka suke abubuwa guda bakwai duka kowanensu sai aka baka dama in wani abu ya faru to ka riƙe wannan. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yusrif ko innahu kana mansura, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya hatta yabluga ashudda, wa awhu bil ahad innal ahada kana mas'ula, wa awhul kaila.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمشي في الأرض مراحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Allah subhanahu wataala ya ce wa auhul kaila, ku cika duk abin da ake aunawa akai, atimmuhu, ku cika. Iza kilta shine wazinu, wancan kuma abin da aka yi aunawa, to kowannen su a daidaita shi a cika. Almizanu sawi, abu madaidaici. Zalika khairun, shi yahi, wa ahsanu ta'wila, kuma shi ya kyautata ga makomakka lahira yin wannan abu. Ko wace kwara guda ta wani ka ɗebo ga awo, to akwai shekara 500 zama cikin wuta, ko ce kwara guda. Balantana abin da ya shaye ya cika sa'i ko ya cika buhu, wani abu na wani. Duka waɗannan abubuwa yin su ɗaya na aka yi, amma duka hadisi ya yi bayani. Kamar ma'auni ne na ƙasa shi ma cin iyaka, duka sawu zambiya guda da na ƙasa ta bakwai ana azoma shi ranar alkiyama ka yo dako nai.
To duk waɗannan abubuwa kaga abubuwa ɗina waɗanda ana yi, duk hadisi ya bayani. To saboda haka wala taqafu, kada ka tsayu, ma laysa laka bihi ilmun, abinda baka da ilmi, ba ai tare da kai baka ce da kai an kai, baka ji baka ce ka ji. Inna sam'a ji, ba ce innal uzna ba, dan da yawa wanda yake da uznu kunnan baya ji, amma an ɗauki jin. Wal basara ba ce wal aina ba, aka ɗauki basaran. Wal fu'ada da tunani, ba ɗauki alƙalbu ba. Duk waɗanga guda uku, kullu ula'ika kana anhu mas'ulan, za a yi interview ga wanda adda shu duka, za a yi mai tambaya mi yayi da su da an ka bashi. Sahibuhu ma'abucinsu, ai wa alabihi mi aikata. Wala tamshi hil arli marahan, kada ka tai bayan ƙasa kana taƙama. Iza maraha bil kibri wal khuyala, in kana tahiya kana jijjiga kai kana taƙama, innaka lan takhriqil arla, ba za ka kai tsage ƙasa ba, ai takasubaha, ba za ka tsage ta ba ta tabluga akira, haka kai ƙasa bi kibrika da girman kanka. Walan tablugul jibala dulan, ba za ka isa ga duwatsu ba wajen tsawo. Almana innaka la tablugu hazal mablag, ba za ka kai inda aka so ba ko ka zalau zalau. Wa kaifa taqtalu, misa ka kai takama. Kullu zalikal mazkur, duka wayan ga abin ambata, kana sayyi'uhu mummuna na inda rabbika, wajen ubangijinka, makaruhan abin kyamana. Zalika.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce zalika, kaga wannan abin da muka karanto ba fa labarun BBC na ba, ba kuma na Jamus ba ne, mimma auha ilaika ya Muhammadu, abinda Ubangijinka yi wahayi ne wanda yake baya canzawa, gaskiya kenan. Wa rabbuka, abinda Ubangijinka ya wahayi na min alhikimati, akwai hikimomi ciki, almawa'iza, akwai wa'azzuka. Wala taj'al, kada ka kuskura ka sanya ilahan wani abin bauta ma'allahi tare da Allah akharan na daban. Wala watulqa, in kai haka, fi jahannama, za a jefa ka wutar jahannama, maluman madhura, abin zargi kuma abin nisantawa ga rahama. To kada ka yadda kai wannan. Madaruha, abin jiwa, an rahmatillah, daga barin rahama Allah. Afa asfakum rabbukum bil banina, anja aba asfakum ay akhlasakum ya ahla makkata rabbukum bil banina, ku yayi kyau ina abin da kuka yi na zaɓen ku ga ɗiya maza, wata haza minal mala'ikati inasan, kuka riƙan ma Allah shi ko ɗiya mata. Akwai adalci wannan rabo? Don sun ce almala'ikatu banatullah, mala'iku ɗiya mata ne na Allah suka ce. To amma su ba sun su mata sai su kashe, sai dai ya namiji. To Allah ya ce irin wanga zaɓe ya yi ku zaɓen ku zaɓi namiji, shi kuma Allah ku ba ɗiya mata. Innakum lataqulunna bizalika, kuna haɗin wannan ƙaulan azima, ko a ɗauka ti magana mai sauƙi amma zance na mai girma wannan. Wala qad sarrafna fi hadha alquran.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفور. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى
Subhanahu wa ta'ala ce wala qad sarrabna, haƙiƙa mun jujjuya, bayyana, mun bayyana, fi hazal qur'an, cikin wannan babban littafi, min al-amsali, kowane irin misali mun ɗauka mun buga muku, wal wa'adu, da alƙawali. Akwai alƙawali 1000 ciki nai, komi ayi ma alƙawali, har dabbobi ayi ma alƙawali cikin alƙur'ani. Dabba 10 Allah ya alƙawarin duka za a maishe su sura rago, ba surorin su yadda suke ba, kuma a sa su aljanna. Daga ciki akwai buraka ta Annabi Muhammad. To ita tana kama alfadari, bata kai doki ba, amma ta ɗara jaki, to amma za a maida ita sifar rago. Daga ciki akwai ijilu, sa na Annabi Ibrahim, shi ma za a canza ya daga sa a mai sai sifar rago. Dukkan sifar raguna su zama dabba, amma dai sifar rago. To za a mai da wannan san. Daga ciki akwai kabshu Ismail, akwai ragon Annabi Ismail da aka wansai, da za a yanka shi ya zama layya, ana yanka ɗan adam, amma aka ce a je raguna nan na ƙabila lokacin da suka yi ƙuri'a akan matar da za su aure, shi wannan zai yana son Ikilima, shi kuma ƙabila yana son ta, amma shi ƙabila shi suka zo da Ikilima, shi ko Habila suka zo da Labuda. To tun da duniya su kaɗai na an mutane, sai Allah ya ce to namijin waccan, tunda namiji da mace na hawa uka haihuwa, namijin waccan a haɗa da macen wanga da suka zo baya, shi ko na macen waccan a haɗa da namijin wanga, an juya kamar su ka ka aure wani gida na, don su kaɗai na mutane duniya. Sai aka yi haka nan, sai shi ya ce bai yadda ba, ƙabila ya ce bai yadda ba da wannan ƙuri'a da za a yi ba. Sai Allah ya ce to kowane su ya aje abinda shi ne sana'a ta yi, ni za a aiko ta wuta za ta kashe musu idanu, sai a ɗauki abin da ya ɗauke, to shi zai ɗauki ita wannan matar da suka rigima. To shi ƙabila makiyayi na, ya zo ya aje rago, Habila kai, ƙabila shi ko manomi ne, ya zo ya kawo abin noma kamar dame, sai ya aje. Aka ce su tahiyas, duk wanda an ka aiko ta ta haskaka wurin ta ɗauke abin nan ba a ganai ba, shi zai ɗauki wannan yane da suka rigima. To da aka aiko sai aka ɗauki na Habila ragon, sai aka ce to shi na a babansu ya ce Annabi Adam kai za ka ɗauki wagga, ya ce kuma bai yadda da wanga hukunci da Allah ya ba. Shi ƙabila wagga dai ta yi kyau, ita sun ka to tare abu ke sauƙi da aka ita zai yi. Ina Qur'ani yake cewa Ma'ida, watalu alaihi naba ibnai Adam is qarraba qurbanan wa tuqbila min ahadihima wa lan yutaqabbalu min al-akhar inma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. To wannan tarihin labarin su ne Qur'ani ya ambata a Ma'ida. To wannan ragon sai aka zo aka hanshi Annabi Ismail, shi ko lokacin da babanai zai yanke shi ya yanka, amma yuƙa bata wasa ba, ya yanka ga gindin icce na kusa, icce ya faɗi gaba ɗai. Ya ce ina mamakin yuƙa ta yanke icce gaba ɗai gindinai, amma ga maƙogaron mutum na yanka ta ƙi wasa. Yuƙa ta ce mamakin ni kai, Ubangijin Ibrahim na cewa kada in wasa, shi ko Ibrahim na cewa in wasa makoshin ga wa zan bi magana ce cikin ku. Sai gano Allah bai bata dama ba kenan. To wannan ragon da an kawo shi Annabi sai aka ce ji a cikin aljanna ɗauko rago, aka ɗauko rago aka fanshi Annabi Isma'il. To shine aka kaushi Isma'ila din. Bayan shi naqatu Salihu, raƙuman nan ta Annabi Salihu cikin ƙasar Hijr, wadda ƙarshe ta je ta shiga dutsen Safa, ƙarshen duniya za ta koma hitowa Makka nan. To wannan raƙumar ta mata tana cikin dabbobin da za su yi rayuwa irin yadda mutum yake rayuwa cikin aljanna. Sannan baƙar, wato saniya ta Annabi Musa, wadda wannan matacce ana son a yanka a ga kashe wannan mutum, ya ce je ku samu saniya. Suka samu aka yanka, aka ɗibi halci aka buga mataccen ya kwalko, ya ce ga wanda ya kashe ni. Ya yi musu wa'azi, sai ci kuma haza salam, ya koma mutuwa. To wannan saniyar tana ciki. Wahimaru Uzairu, akwai jakin Uzairu, ya biyo da ɗan jaki ne ga gari, Allah ya rusa shi Baitul Maqdis, ya ce wannan gari kuma Allah zai horhodo da shi.
Duka da waɗanda a ciki. Wa amattahu Allah, Allah ya kashe shi mi'ati am, shekara 100 ta sannan a faƙa Allah ya falko da shi. Aka ce mai kam labistun, ya ce labistu yawma aw ba'ala yawmin, nawa na zaman ka ne? Ce yini ko rabin yini. Allah ya ce a bal mi'atu amin, shekara 100 kake nan kwance. Wanzur ila himarika, jakinka kalla yanzu za a ta sai gabanka. Ya kalli jaki, ƙasa suka ɗaura gamuwa, kaka fata ta lulluɓe, sai jaki ya ta ya kama kuka. Aka ce diba cimenka, da yana da wani cibe cikin simfol abin ratayawa. Ya diba cimen nan kuma bai yami ba. Ya ce don ka sani wa alam anna Allah ala kulli azizun, ka san Allah mai mabuwayi ne kan komi, kai ka zan shaidu Allah na yin komi. To wannan jakin da aka taswa shi ma yana ciki. Sannan akwai hudu hudu Bilqis, akwai wannan tsuntsun na Bilqisu wanda ya ta daga Yamal, daga Yamal Baitul Maqdis ya je Yamal, Sana'a al Yamal, ƙasar Bilqisu, ya yi rifoto, ya ɗauko labari ya kama Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ya rubutu ya bashi, ya ce je ka jefa mata wannan abu. Ya je jefa mata wannan littafi da stamp ɗin Annabi Sulaimana, wasiƙar. To wannan tsuntsun shi na ciki. Sannan namlatu Sulaimana, akwai tururuwa Annabi Sulaiman wajen kilomita nawa ta jiya ya Sulaimana da runduna, ita shugaban ta ce ya ayyuhan namlu idkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaimana wa junudu wa hum la yash'urun. Ya ku taron mabiyana tururuwa, ku je ku shiga ramu cikin rami, ga Sulaimana can kilomita kaza ya rage ya iso, kada jama'atin su ba su kallon ƙasa tattake ku, ku je ku shiga. To wannan tururuwar ita ma tana cikin dabbobi waɗanda aka yi ma alƙawarin dabbobin da za su shiga aljanna. To sannan akwai kuma kalbu ashabil kahab, kare na mutane ashabul kahab, sun yi kora ta ya bi su, sun yi kora ta ya bi su, ko suna son su bar Dakka yanu wannan sarkin su tsira cikin ƙasar Rum. To ya bi su an kai ta yadda shi Allah ya kashe suka zauna shekara 300 da wani abu. Shi ya zo bakin kogo a mai gadi. To wannan karen shi ma yana ciki wanda an kai ma alƙawali. To kusan a ina ganin su 10 kenan, duk su dabbobi ne wanda Allah ya musu alƙawalin aljanna. To akwai alƙawulla a cikin wannan littahi, alƙawali 1000, ba wani abu sai da Allah ya ɗauki misali ne buga alƙawali, ya yi misali kuma ya alƙawali. Wal wa'idu da ƙyace-ƙyace, duk mun kawo su liyazakkaru don kuwa astu. Wa ma yaziduhum illa nuhura. Mutan Makka wannan misali bai ƙara mu komai sai ƙara gudu anil haƙi daga barin gaskiya. Shi mutum balarabe shi yafi kowace kabila daraja, amma shi ya kowace kabila ta asubanci, jin kabilanci da kuma abin da duk baya so, to kuma baka isa ba ka sa ya so shi. To shine Allah ya ce duk wannan abu don kuwa astu ne. Qul law kana ma'ahu, qul ka ce lahun law kana ma'ahu, da akwai wani Allah tare da wannan Allah na ƙwarai da ku yadda kamar yadda kuka faɗi, Lata da Hubal da wani Uzza da Minana ya gusa da ya kuka da Nasaru da kowane irin gunki dai kuka faɗa, inda gaskiya na kamata ƙulu ne yadda kuka faɗi, izan labta gauda sun zo sun haɗin kai sun ƙetare iyaka ga wanga Allah. Ɗalabu sun biɗi ila zil arsh, su kai ga wanda yake shi yake da gadon sarauta na al'arshi, wanda yake mabuwayi na al'arshi nan ba abin da ya girmanta. Duk halittar da Allah yi babu abin da ya kai, in dai girma ne na a zo a ga abu, to ba abin da ya kai al'arshi. Saboda ganin girman shi na ta yi ta alfahari, ta yi komi, sai Allah ya yi wani maciji ya zo gewaye ta, ba ko ganin ta duk girman ga don ta san yana iya abin da fita. Macijin ya zo ya alfahari, na haɗe abin da ya komi girma, shi ko wani kwaɗo ya taho ya ɗauki macijin ya haɗe, ya ce to loma guda kenan ta kwan kamin ciki na ya samu wani abinci. Shi ko kwaɗon ya alfahari ya haɗe macijin da ya haɗe al'arshi, ko Allah ya iza wasu ruwa sun ka dule, aka bar ganin kwaɗon duk girma nai. Su ko ruwan suka yi alfahari sun haɗe kwaɗon da ya haɗe macijin da ya haɗe al'arshi. To sai aka umarci mala'iku biyu, wannan ana ce mai ɗalƙa ya il, wanga ana ce mai abda ya il. Wannan mala'iki ya to kwashi ruwa ce kai min aski ga kan gana, ya zuba.
Gehe guda jike, gehe guda bai koga ruwa ba. Allah ya ce shi ko sai kama subhana man azamata kullu azimin, ya kama girmama Allah shi wannan mala'ika. Allah ya ce shi ko inda ya alfahari da mun kawo musanya irin nashi. To na abin ya tsaya. To ba abin da ya girma al'arshi da Allah ya halicce ta, sai ce mala'iku sahu takwas ko su takwas ko kabila takwas ko abin nan takwas, ai dai wa ya hamilu arsha rabbika yawma idhan fawqahum samaniya. To takwas na malamai suka yi ta tattaunawa, wasu na ne ana nin sahu takwas na mala'iku at-tallabi da al'arshi, wasu sun ka ce a'a kwara takwas aka ni, wasu sun ka ce a'a ana nuhin 8,000, wasu sun ka ce ana nuhin kabila takwas na mala'iku, akwai karibiyun, akwai rauhaniyun, duk suna naki gare su. To wannan mala'ikun suka zo, Allah ya ce ku tallabi al'arshi, ku riƙe ta. Suka tallaba suka kasa ɗaukar ta, suka yi suka yi, sai Allah ya ce to bari in waɗa muku wata kalma ku yi ta. Ya ce ku ce subhanallah, ku riƙa wannan kalma. Suna haɗi sai ta rage nauyi, suka tallaba. Suna cikin wannan sai Allah ya halicci annabi Adam suna kallo. Sai annabi Adam alaihi salam da tashi ne farkon kalma ce alhamdulillah. Sai aka ce ajabatil mala'ikatu, mala'iku su karɓa mai, suka ce yarhamuka rabbuka ya Adam. Sai mala'iku suka ji wannan kalma suka ce ga wata kalma mun jiyo, suka ɗauko ta suka sa, sai al'arshi ta ƙara rage nauyi ga tallabar da suka yi bisa ga inda aka hito. Suka yi tsawon zamani suna haka. To suna nan sai da an kai ruwan duha na duk duniya ta yi kwandon, komai ya ƙare. Da annabi Nuhu ya ta ya kalle gaba ya kalle kudu ya ce oh, ya ce la ilaha illallah. Duka komi ba wani abu da ya isa ya bauta mu wani abu ba Allah ba, duk an gama da komi. To sai suka ji wannan kalma, sai suka ɗauko ta suka haɗa, sai ce subhanallah walhamdulillah, sai ce la ilaha illallah. Sai ta ƙara rage nauyi kamar an sa kon namba, sai al'ashi ta yi ta ƙara musu saka-saka. Suna cikin wannan, to sai da aka to yanka annabi Ismail a wata ruwaya nan na duka yuka ga taƙi, sai Allah ce aje a kawo mai rago. Ana kawo ya gani sai ce Allahu akbar, komi ya tabbatar da girman Allah, Allah kaɗai da girma. Mala'iku suka jiya suka riƙe kalmar ga sai ta ƙara rage nauyi. To ana nan shi Jibril sai ba annabi labari, kaji yadda sun ka samu ɗauka al'arshi, suna nan tallabe da ita yanzu Allah ya so wannan kalmomin sun ɗauke musu duka. Sai manzo Allah ce la haula wala quwwata illa billah. To wannan sai aka ƙara, sai ta ƙara duka he da nauyi, suka ji a ba tallabe suke ba. To wannan abubuwa su ne abubuwa wayanda mala'ikun suke. Don haka sai Allah ya sa duk kowace rana sahe da yamma duk mala'ikun duniya yawan sai sun ci sun gaida waɗannan mala'ikun da attallabe da al'arshi, su gaishe su da su gaishe su da yamma. Don haka babu wani abu wanda ya girma al'arshi, duk halittar da Allah ya yi na abu dai girma haka na zati. To shine Allah subhanahu wata'ala nan ya ce ila zil arsh labta gauda, sun biɗi ƙetar iyaka ila zil arsh zuwa ga ma'abuci al'arsh sabilan ga hanya, ay li yuqatiluhu, da sai su yi hada da Allah, su allolin inda akwai su, ba Allah guda kaɗai na ba. Subhanahu, aikan Allah ya tsalkaka an shariki wal waladi, a ce yana da ɗa ko a ce yana da wani Allah tare da shi, to Allah ya tsalkaka ga wannan kalma. Wata'ala maɗaukaki amma ya ƙuluna ga abin da suka haɗi mina shuraka na abokan tarewa ulu.
والأرض تسبح له السماوات سبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك القرآن وحده ولو على أدبارهم نفور.
Allah subhanahu wata'ala ya ce an ɗaura ma kowace halitta abinda za ta yi ma Allah, ko dai ta yi ɗau'an ko ta yi karhan. Shi mutum bil adam da shi da aljani, illa usadul jinnu wal ins, su suka yi komi taurin kai, komi ko yana biye da su, bai kai darajar su ba. To in ba ku yi ba, a gaya muku, tusabbihu lahu samawati sab, ka ɗaga kanka kaga girman sama, wal arlu da ƙasa ka gani, tusabbihu suna tasbihi lahu ga Allah, duk girman ga nasu. Sama bakwai da mun haɗi mun ka ce sama gudata, to sai ta zama kamar da aka yin photostar. Allah ya ce awalam yarau annal lazina kafaru, basu ga annas samawati kana tarataqan wa fataqnahuma, saman nan kulle take jimke, mun ka babbare ta mun ka rarraba kowace tsakanin ta da shekara 500, kowace da abin da mun ka aje. Sama'u ta farko nan ne muqiru arwahul mu'minuna, sama ta farko ruhin mumini, to nan za a kai shi sama ta farko a aji. Wasani, sama ta biyu, muqiru arwahul, nan ne al-ibad, waɗanda aka kira ibadu, da muminun da abdun duk guda ne, suna da bambanci, labul ne na muƙami. Shi yasa Allah zai magana bai ce ka ja ce ya ibadi, to an tace waɗanda muƙamin su ya wuce na almuminuna, na muminai. To muminai ran ibadu su ne a sama ta biyu na aka ajiye ransu. Sama ta uku muƙiru nan ne arwahu zuhadi, waɗanda suka wuce ibadu az-zuhudu, masu gudun duniya. Sama ta uku na aka ajiye rayuwarsu in an kai. Sama ta huɗu muqiru arwahul ma'arifata, nan ne aka kai rayukan masana Allah, ko mina na su Allah, in sun rasa Allah baka jin wata kalma wani yayi abu. Sama ta biyar muqiru arwahul anbiya, nan ne aka ajiye ran annabawa. Sama ta shidda muqiru arwahul anbiya, wurin ajewan ran annabawa, da ta biyar da ta shidda duk annaba an ka rarraba ma. Sama ta bakwai muqiru arwahu mursalina, manzanni su 313 to daga cikin waɗanda suke da wannan muƙamin. Fauqa samanta kursi, nan ne ulul azmi mina rusuli aka aje ransu, wannan ulul azmi guda biyar. Sama can saman fauqa al'arshi wa farkar kursi al'arshi muqiru arwahu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan ne an ka aje ran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka sammai suke, haka ƙasa bakwai. Ƙasa ta farko sukanu, nan ne wurin zaman ‘yan adam, sukanul insan, mazaunin mutum ɗan adam. Ƙasa ta biyu mazaunin iska, nan ne wurin aje iska kowane iri mai zahi da memi. Ƙasa ta uku nan ne mazaunin laha khalqun, wata halitta da Allah yi wadda take wujuhuha ka wujuhu bani adam, irin huska ɗan adam, wa arjuluhum ka arjuli bani adam, wa aydiyahum ka aidi bani adam, wa arjuluhum ka arjulul baqari, qawahun su irin na shanu, wa azanuhum, kunnuwan su ka azanul ma'azi, irin kunnuwan awaki. Lailuna naharuhum, naharuhum lailuna, in muna dare su suna rana, in suna rana muna dare. Laisa laha saubun, ba su sa sutura, kuma lan ya asillaha darfata ainihin, halitta ba ta saba ma Allah. Ita a ƙasa ta uku. Ƙasa ta huɗu maskanul jibalu, nan wurin aje duwatsu, duwatsu ta sajjara biha jahannama, wutar jahannama nana bi tsari ga waɗannan duwatsun saboda zahinsu. Ƙasa ta biyar nan ne wurin ajewan kunami, wato a ƙari bi ahalin nari, kunamin 'yan wuta, nan ne aka aje su. Ƙasa ta shidda da wawinuhun, littattafan 'yan wuta, nan ne aka aje su, wa amaluhun, da ayyukansu. Ƙasa ta bakwai maskanu iblisu, wurin aje iblisu, ƙasa ta bakwai. To duk samman ga guda bakwai tusabbihu, suna tasbihi ga Allah, wa man fihinna, Da duk abin da ka sani cikin wa'angan sama bakwai da ƙasa bakwai. Ma min shay'in min al makhluqati, kai ba wani abu halittar Allah, illa yusabbihu, sai yana tasbihi, bihamdihi, da kyakkyawan godiya ga Allah. To me yake cewa? Ay yaqulu subhanallahi wa bihamdihi, walakin la tafqahuna, sai dai ku bil adam ba ku fahimta tasbihahu, irin tasbihin da suka wa Ubangiji, la'annahu laysa bi lugatikum, ba irin yaren ku suka yi ba. Innahu kana haliman, Allah mai juriya na, gahura, mai gafara ne. Ai haisu lan yu'ajilakum, bai gaggauta bil uqubati ya muku azaba ku wanda kuka yi cikin bil adam, kuka yi yin tasbihi ga Allah. Wa iza qara'ata alqur'ana, idan za ka karanta alqur'ani, ja'alna, sanya, bainaka wa bainal lazina, tsakaninka da waɗannan layumi da ba su imani bil akhirati, hijaban, kariya, masturan, kasa abin suturatarwa. Ai ma'ana ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shikenan an sa wani hijabi waɗanda da wasu yan adam da wani shaidan na jinnu duk ba su da wani iko kanka. Lokacin da Umar, Abu Musa al-Ash'ari ya je gidan Umar, sai ya ji Umar na karatun Qur'ani, shiya ta ɗauka. Ya je wajen Abubakar, sai ya suka Abubakar yana karatu, bai san mi karantawa ba, sai da ya kusa sannan ya ji abin da ya kawo, shi ma Qur'ani ne ya karatu. To da ya zo wajen manzon Allah ya ce, manzon ya Rasulullah, ka tambaya min, na ga Umar yana karatun Qur'ani duka ya daga murya, ya ce unguwa, kuma na ga Abubakar shi ko baka gane karatu ne yake sai ka isa kusa ka kai kunnen. To me yasa wannan bai yi irin na wannan, wannan bai yi irin na wannan? Kowa da yake karanta, wannan da ƙara, wannan babu ƙara. Sai manzo Allah ya tambayi Umar, ya ce ya tambayi Abubakar, ya ce me yasa kana karatun Qur'ani sai ka yi can sai an kusa aka ji? Ya ce wanda nika karanta don shi, shi yana jin karatuna. Ya ce to kai ko misa kana ɗaga murya? Ya ce wanda aka tsoro nai shine Iblis, ya san ba unguwar zuwa ne na ba, ba shi na auren zuwa ne, ya ƙara gaba, shi yasa nika tadda ƙara don wurin kowane zai bada irin dalili na shi na yin karatu ne. To shine wannan bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna hijaban masturan, ka sa kariya fi satirin laka anhu, wala yarawnaka, ba sa ganin ka. Nazzala wannan aya bima aradal fatak, cikin wannan nuna yayi nuhin ya keta biyi ga sallallahu alaihi wasallam. Ya annabi na karatu sai an ka ce shi haka, waje alna, manzo Allah ya sanya kariya tsakanin da shi. Waje alna ala qulubihim akinna, mun saka akinnatan ruhurihi, an yabqahu, kasu fahimci ma min an yafhamul qur'ana, kasu fahimci alqur'ani, wala yafhamunahu, ba su ko fahimta ne, don wa fi azani, cikin kunnuwansu waƙara akwai nauyi, wala yasma'una, ba su saurani ne sauraren fahimta. Wa iza zakarta rabbaka, wa iza zakarta rabbaka, idan ka nuna ambaton Ubangiji hil qur'ani, ka ambatai wahadahu, walau ala adbarihin, ko sun ba da bayan huran suna gudu anhu, to ka kambaci Allah. Nahnu a'lamu.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن يتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديد. صدق الله العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce nahnu a'lamu bima yastami'una bihi, mu ne masani abin da in suka ji kana karatun Qur'ani, abin da suka mai da ansa na izgili zuwa gare ka. Iz yastami'una, suna saurare, ilaika qira'ataka, karatunka, wa izhun najwa, sai su gana asirce su ta faɗin sabbatu zuwa ga alqur'ani ko gare ka. Bainahu, Allah ya ce duk muna ji, ya tahaddasuna, abin da suka labari kai ne.
Iz badalun ma min qablu iz qablahu iz yaqulu zalimuna, su azzalumai fi tanajihin cikin ganawansu, in ma tattabi'una, suna cewa ba ku bin kowa illa rajulan mashuran, sai mutum mai hitaccen hankali. Kun ga yana saratun su makhadu'a, an hitarsuwa mai magaluban, an rinjaye ala aqali kan hankali ne. To yana wannan karatu kuka za kuna so haka suka gana suna faɗi. Allah ya ce ma annabi in zurka kalla kai larabu yadda suka buga al-amsala misalci misalci laka, ba ko guda ba. Misalin harko bil mashhur, suna cewa mai hitaccen hankali. Wasani na biyu kahinin, ce boka daina bokanci na ya kai. Wasalisu na uku ce sha'irun, mawaƙi na kishko Qur'ani shi'irun waƙa ne. To sun buga su kansu innahum lafi qaulin mukhtalifin, suna cikin maganganu sun kai tsaye da magana guda. Wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, ba su taru kan abu guda ba. Saboda haka duk Allah ya ce yastami'una, muna jin abin da suka faɗa ma. Wata aya ya ce sanaktubu ma naqulu, muna sa a rubuta abin da suka faɗi, a gwada musu rutun ranar alkiyama, mutum ya karanta ko bai iya larci ba, da larci ne za a rubutun sai ya karanta ya ga abin da ya faɗi zuwa ga annabi ko zuwa ga Allah, duk sai an gwada ma. Wannan kyamara da aga idanunka, wannan gilas bakin idon ga naka wanda ba fari ba, duk kyamara ta aka sa CCTV, abin takalla duk ta ɗauki. Lahira gan ɗaya za ka yi ansa shi na hitowa, ga ka ga inda ka faɗi ga abin da ka yi. Shi Allah ya koyi mutum bil adama da ya yi bale Ubangiji ya yi abubuwa ka zo kana gani ka yi abin da aka taya na'ura ta ɗauke a sa ma a gwado ga ka inda ka yi kaza, mutum ya gano hikima ba cikin hikimomin Allah na ba da abin da Allah zai yi, duk shi na mutum ɗan adam yi. To duk lahira harkar ta sawwaƙe ne, amma kuma duk halin da mutum yake to ba ka yanke mai ɗan mahagar hama ko ka shiga, ba a shiga tsakanin Allah da bawa, wannan ya hana doka ta. Wasu mutane su biyu, wannan mutum ne na ƙwarai, wasu guda ubansu guda, wannan kuma yana holewa, sai wannan na ƙwarai sai ya hau dutse, kamar irin dutsen dukun ga ya je hau wani wuri dutse mai tsullu, ya je sauma'a abin ibada, ba ruwa ne da komi, duk abinci ne na Allah kawo bai shigowa gari. Shi ko wannan yana cikin gari yana ta holewa, komi na ɓanna da shi aka yi. Shi ko wancan ibada ɗai da Allah ta sai ɗai kowane sai zauna. Wannan sai ce ɗan uwana na can yana bauta ma Allah, ya tara lada mai yawa, kuma Allah ya kange shi, kuma ya huta da rigimar duniya. Allah ni ma yanzu na aji ɓanna, na tuba, yanzu na koma na ƙware, daga yanzu da nika magana, amma zan je in hau dutsen iske shi mu ci gaba da bautarka, kana ji na Allah ya kwaɗi. Shi ko wancan ya ce yanzu wancan ɗan uwana na can na jin daɗi, ni ma bari in zo dai in shakata, na aji wannan ibada, ni ma zan zama iri ne, in ne gama abin da nika yi sannan in dawo. Kowane su Allah ya ce mala'iku su rubuta, a rubuta wannan ya aji bauta ta, ya ce ya fita tare da ni, a rubuta wancan ya dawo nau. Kowane su da an ɗauki niyyar ɗaya ta aka amfani. Amma sai wannan ya zo ya kama duci, wani wuri na an ka kwakwar duci shine matakala, sai ka aza hannunka aza ƙafa ka tayi tsullun haka kai ka hau, in zaka ji kuma haka zaka aza. Sai wannan kowa bai san da wani ba, wannan ya zo ya taka zai hawa, wancan shi ko ya taka zai saukowa, saboda dutse yana tsullu, ko wani na nan na tahiya, wanga ya ta sama sama, wanga ya ta samu ƙasa. To wanga da sama sai kafa ta gwabci ba daidai, sai gangaro ya sheko, sai zai iska wanga da zai hawa ya yi hirabi sai buge, sai sun ka haɗu duk sun ka mutu. Sai Allah ya ce mala'iku suna ta rigima, ce a ku tsaya, wancan da annau mai ɓannan nan ya ce ya dawo na an sai ku yi aljanna, wancan ya ce ya hita gebe na, shi ko ku ɗauka ba shi tare da ni, sai an kai wuta da mai aikin ibada gare duk shekarun gada yi, saboda husnin niyyati bi su'in niyyati, wannan kyawun niyya, wannan mummunan niyya. To shi yasa Allah ya ce shi kyamara gare lahira, abin ɗauka gare, la yanzuru ila suwarikum wa la yanzuru ila amalikum, ban kallon aiki, ban kallon sura jikinka, kai balarabe ne, in ka yi kyawu kamar Abu Lahab, ba wani mutum mai kyau ba, inda ba ka koma irin wasu wajen su annabawa ba, wanda ya kyau Abu Lahab, wannan kahirin da gani Abu Lahab, saboda kyau ne na san kamar sai Abu Lahab baban halcin bela wuta, bela in ka sauta halcin nan da ka tashi haka tana girma, to wannan bela ba abin da ya kyau ne jajawur, to haka Abu Lahab yake. Saboda haka ba shi suna na ƙwarai ba, amma sai aka mai sai Abu Lahab wanda ya yi bela wuta kyau. Kamar ka san Abu Jahali ba shi suna ne ba, Amr bin Hisham aka ce mai, Amma sai aka mai sai Abu Jahal, baban jahilci. Tun da ya kwaba magana ya ce Allahumma in kana haza huwa al-haqqu min indika fa amdir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim. Sai an kamar sai maza Allah mai sai Abu Jahal kenan, baban jahilci. Madadin ka ce Allahumma in kana haza huwa al-haqqu min indika, in wannan addini da wannan annabin gaskiya na duka da gare ka ka turo, to Allahumma ahadini, Allah ka shirye ni a hau. Haka ya kamata ya ce Abu Jahal, amma sai ce in kana haza huwa al-haqqu, in gaskiya na to fa amdir alaina hijaratan, duwatsu irin na Annabi Ludu da faffi, to ayi mun ruwan wuta, a wuti na bi azalami ko wata azaba wata tahi wannan ka to min in dai gaskiya na, kuma gashi addinin gaskiya na. To sai aka mai sai Abu Jahal ya tashi daga Amr bin Hisham. To haka nan shi ma Abu Lahab ya tashi da Abdul Ka'aba sunan shi, sai aka ya koma wannan Abu Lahab. To saboda haka Allah bai kallon surarka, kyawun jikinka, bai kallon aikin da aka yi. Mutane na ta ganin kana aiki, duk ba shi kallo ba. Zai koma can. Akwai wani abu da aka ce ma al-ikhlas. Wani ikhlasin nan wani abu na wanda yake la yarahu malakun, mala'iki bai gani bale rubuta ma lada. Sannan wala yarahu shaytanun, shaytani bai gani wa su da bale ya bata aikin. Allah ɗi ka gane shi, shi ka ɗauka, shi na can cikin zuciyarka wannan na'urar. To ita Allah yaka aiki da ita. To saboda haka Allah ce na gani ya wanga, na gani ya wanga, ga aikin kowane su a yi can da shi. To shi na saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ce ya ce in zur kaifa larabu lakal amsala, ka kalli yadda suka buga misalce misalce, wala yastadi'una sabilan, ba su samun bin tawarki. Wa qalu, sun ce mushrikan Makka, munkirina lil ba'as, su musun su ana tadda duk wanda ya mutu. Wai ai za kunna, in mun zan izaman ƙasa wa rufatan, mun nunnuge, a inna kai Muhammadu kana nun lamaqusuna, ana tadda mu khalqan halitta jadidan kuma sabuwa. Shina yiwa kul, Allah ce lahum kunu hijaratan, in kun iya ku zama duci, au hadidan, ko ku zama ƙarhi. An san dai ba su karɓar rai, ƙarhi ba a sa mai rai ya zama abu yana magana. To wallahi au khalqan, ko ta halitta, mimma yakbur fi sudurikum, abinda ka ganin ga zuciyarka yanci ma ana tadda mai shi yayi wuya bisa ga zamanka ka zama ƙasa. To wallahi Allah ya ce ni ko ina mai da ku halitta sabuwa. Bari ku bar magana, duk sai an tadda duk wanda ya mutu, duk abin da ya rayuwa duniya ko tarmani ne, wallahi akwai alƙalamin shi rubuce inda aka rubuta adadin rayuka. Allah kuma ya alƙawarin wallahi an je hilin kiyama sai ka ganai, komi karamci ne, ko ruwa yake ko tudu ko sama, in dai rai garai yana, to Allah ya ce sai na sai ya dawo ko mai ran, saboda in gwade iko na da buwata din ci na tadda komai. Ba wai cewa za abin da za a hisabi mutum ɗaya su ɗaya za a tasowa ba, a'a komi sai ya dawo, da dabba da komi da tsuntsu da wani abu duk sai an mai da shi, kuma sai an yi ramo tsakani ne da wani wanda ya zalunta, sannan a mai sai yadda yake, sannan a mai sai turɗa. Shi ko bil adam a baya dama ya shiga aljanna. Su kuma dabbobi waɗanda 10 da mun kalisa wa su kaɗai na za su shiga aljanna. Buraka annabi, abin nan, sa Annabi Ibrahim da yankin bako ne, abin nan, ragon Annabi Ismail, karen Ashabul Kahfi, tururuwar Annabi Sulaiman, tsuntsun hudu hudu Bilkisu, sani Annabi Musa da an ka yanke an ka buga mataccen, sannan raƙuma Annabi Salihu, sannan karen Ashabul Kahfi. To wannan dabbobin guda 10 duk sai an tadda su da za a masu su shiga aljanna. Sun aka yi wani ya rinjaya, in aiki mai kyau rinjaya aljanna ka yi, in aiki mara kyau rinjaya wuta ka yi, sannan da baya sai ka dawo inda kake. Don ma'auni na ya ka aje shi faɗi garai. Shi Annabi Dawudu ya gane, ya ce Allah a gwada mai shi nan duniya, aka ce cikin rahi ka za ka zauna, za ka ga wannan ma'aunin da sai an cika shi mutum shiga aljanna. Ko da Annabi Dawudu ya zo ga wani abu a je ganin shi a ya mahi duniya hakan ga shi na ma'aunin, an ce wanga shi na na lahira an kawo. Annabi Dawud ya ce to wa aiki ne zai yi cika wanga abu sannan a bashi dama shiga aljanna? Aka ce ai da ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wallahi nauyin ta duk yana cika wanga. Ya ce to yanzu kan alhamdulillah, in ji Annabi Dawud. To shi na za a kawo a aji, kowane su yana da kamar lifta a ajin tsakiya, Wannan lifta ta sama ta kai, wannan lifta ta ƙasa ta kai, amma za a je su tsakiya, ba su ƙasa ba su sama. Kana kallo sai a ɗauko rajista. Duk aikin da ka ji an ce mutum ana zuwa da aiki lahira wanda mala'iku ka ɗauka, ilaihi yas'adul kalimu ɗai wal amalu salih. To ba aikin aka ɗauka ba, amma an ɗauki rajistar aikin. To suna takardun su ne a aiki, aka ce ma aiki. Kamar yanzu in ka je gidan siminti, ai ana baka takarda ko a ce an baka ton 10, amma ba simintin na ba ko, amma wanda ka duna sai ce a ton 10 ne an ka baka, amma ba simintin ba ne. To haka shi kuma rijistar aikin shi ne madadin aiki, wannan takardar kamar aikin ne, sai a ɗauko a kaɗa, sai litta ta yi sama, don li'annal jannata takunu sai sama'i sabi'a, aljanna na sama ta bakwai. Saboda ana same shi yana sama, ya tashi daga aje su da an kai haka daidai. Shi ko wannan aiki mai kyau mara kyau sai a ɗauko a kaɗa, shi ko sai ya yi ƙasa, yana son ya kai la'annan nara takunu fil ardi sabi'a, wuta na ƙasa ta bakwai, wannan sama ta bakwai, wannan ƙasa ta bakwai. To amma sun aka yi ƙarshe in an kasa wani ya rinjaya, so da an kasa aiki guda ya yi nauyin 200 nan nauyi, sai an sa aiki 200 nan bai kai nauyin guda ba, can kuma an sa guda ya yi nauyin 200 nan. So haka an gama hisabi, awo akai. Hisabi shine kidayar takaddun ga na rijista, shi aka ce mai hisabi. Rana kaza kai kaza a ce ɗaya, rana kaza kai mugun aiki a ce ɗaya shi ma. To in ka kai ƙarshe wanga yayi yawa ko wanga, shi aka ce mai hisabi, ƙidayar takaddu wadda Bahaushe zai yi ganewa na aka yi mai. To amma takarda ita ko ba an gama sai a taya auna. To ƙarshe abin da awo ya basuwa, in an ka sa nan shi sama, in an ka sa nauyi yayi ƙasa, tunda akwai takarda guda nan ta nauyin 200 nan, akwai guda nan ta nauyin 200 nan. Saboda ka ga yawa an ji mugun aiki ya yawa, kana takarda 1500 nan, aiki mai kyau kana takarda 450. Kaga ga yawa ƙidaya wanga ya yawa, mummuna ya yawa. Saboda innan nafsa la ammaratan bisu'i, rai ya yi cewa kai mugun aiki ya ce ka aikin ƙwarai. Duk da sadaka za ka yi sai shaidan ya riƙe hannu so 70 in ka ba sana ya ba da dama ka yi. To wannan shine, don haka an ka sa takarda ta ƙarshe, an ka sa wacce ta rinjaya, in wagga ta rinjaya aljanna ka yi, in wagga ta rinjaya wuta ka yi. Amma wuta ba tabbata za ka yi ba, sai dai ka shiga wuta. In ka shiga wuta ta ƙone lehin, don ba a shiga gidan aljanna da dauɗa zunubin. Shi yasa ga mala'iku cikin wuta amma ba ta kuna ba su da lehi, ana kiransu zabaniyawa, suna da shugabansu Maliki, shi yana da kujera babba, su ko suna ma'aikata suna yawo, ga su cikin wutar ba su jin zahenta. Ashe wutar lehi taka ci, saboda haka yan kaɗa ka tana ƙuna sai ta ƙone kaf lehin, sai a ɗauke ku akwai ruwa bakin wurin, ana kiransu ma'ul hayat, sai a zo a wanke ka sai a saka aljanna. Shi kenan yanzu in babu hitowa. To saboda haka wanga ƙidaya hisabi, wanga awon aiki nauyi. To kullum ka yi ƙoƙari ka yi aikin da ya auna shina baka abu mai yawa wurin Allah, kuma ka rinka yi don Allah, kar ka kawo ma Allah shaida. Eh jama'a ku gani zan bawa ne, sai gaban jama'a ka basuwa. Wato in Allah ce ni zaka kawo ma shaida sai jama'a sun gani, to na bar mu jama'an nan sun gani sun yaya ta bakin nan, baka da wani a wuri na. To saboda kullun za ka yi aiki, to ka yi aiki mai kyau, kyauta niyyarka. To shi na Allah subhanahu wata'ala ce in kun iya ku zama duci ko mi, to Allah sai ya farfaɗo da ku halitta sabuwa bil nan da muka aje ko. To shi shine wannan abu. To kullum mun saboda haka aljannan nan lokacin da an ka ba da dama yan aljanna su tai, sai aje wani mala'iki sai ya je ya tsaya bakin ƙofa. Yan aljanna za su zo don cewa fariqun fil jannati, gurum za a zo da an shiga kowa sun gida nai. Mala'ikin sai ce ya ahlal janna, ya ku waɗanda aka ba aljanna, inna ma'im tare da ni hadiya, akwai hadaya. Su ce mina na ce ashara khawatim, zobe ga su guda 10, kowa kada ya shiga sai na bashi. In ji Allah ya ce in kafa zobe na farko an rubuta mai salamun alaikum ibtun kharkuluha khalidin. Zobe na biyu an rubuta irkhuluha bi salamin aminin. Zobe na uku azhabat ankumul humuma wal humun, an ta yadda bakin ciki da damuwa sunnu. Zobe na huɗu an rubuta zawajnakum bi hurin in. Zobe na biyar an rubuta antum shababun la taharumuna fihi, ku matasa na babu tsuwa abadan kuma. Zobe na bakwai an rubuta Antum shababun, ku matasa na, la takhafuna abadan, babu tsoro tare da ku. Zobe na takwas an rubuta a warfaqatumul anbiya'a, an kulla muku abutta da annabawa. Zobe na tara an rubuta antum fi jawarin Rahman, kuna maƙwabtaka gidan Rahman, wato kuna firdausil a'ala. Ita ko firdausi tana ƙarƙashin al'arshi Allah. Zobe na 10 sai a ce muku ku shiga bil hamdi da godiya da yabo ga Allah bisa ga wannan falala. To sai suka kawo muku wannan zobe guda 10 sannan aljanna su shiga. Allah ya sa da mu abinda mun kuskure.